يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna yi wa 'yan uwa barka da zuwa wannan darasi namu, shine na 18 a cikin wannan rana ta Asabar. Muna yi wa ɗan uwanmu Dr. Gani Yahuza Hussein barka da zuwa, da kuma gwana Zainab Tanimu Zilani, da kuma dukkan masu sauraronmu. A yau za mu ci gaba da bayani akan ya'atul idafa. Mun yi baitoci 13, to yau kuma insha Allah za mu tashi daga baiti na 14 zuwa na 18, kusan baiti biyar kenan, wanda za mu shiga kashi na biyu na rabe-raben wannan ya'atul idafa. To sannan kuma za mu shiga cikin izinmu na 16, shine izu na farkon Suratul Araf, Alif Lam Mim Sad. Za mu duba usul da kuma farshi ɗin da suka zo inda Hamza ya samu saɓani da Imam Hafs. Kuma gwani inda lokaci zai ƙara yi mana bayani akan imala da kuma usul na wannan izu. Sannan kuma inda lokaci ya shiga cikin ya'atu zawa'id.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا، قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير. ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان، لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة، كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سواتهما. إنه يريكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها.
والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد ودعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. فريقا هدي وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله، اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
To a nan a kashi na biyu da muke da shi na cikin ya'atul idafa shine inda a gaban ita ya ɗin aka samu alhamza wadda take da kisra. To kamar yadda muka yi bayani a baya, wannan ya zo a wurare 52, mun faɗe su. To yanzu za mu ga a cikin waɗannan wurare 52 wanda mafi waɗanda suka shahara wajen yi wa wannan ya ɗin fataha su ne a Nafi'u da Abu Amr. To za mu ga inda suka yi tarayya da waɗansu a ƙura'u ɗin, da inda kuma ɗaya daga cikinsu yake ɓanta, da kuma wuraren da dukkan ƙura'u ma ko da abin da izo a gaban ya atil idafa ɗin alhamza ɗin tana da kisra, ba sa yi wa ya ɗin a fataha. To a baiti na 14 mai Shaɗibi yana cewa: وثنتان ما 50 مع كسر همزة بفتح أولي حكم سوى ما تعدلا. To a cikin wurare 52 waɗanda alhamza ɗin da ta zo da kisra, to uli hukumin, alhamza ramzi ne na Nafi'u, hukumin kuma muka ɗauki ha'un ramzi ne na Abu Amr. To suna yi wa ya atul idafa a nan fataha, sai dai waɗansu wurare da aka samu saɓani. To saboda haka su biyun su suka kaɗaita wajen yin fataha, sai dai a wurare 20, wurare 34 da za mu duba waɗanda a cikinsu ne aka samu a saɓanin wannan ƙa'ida. To abu na farko da za mu duba shine baiti na 15, inda mai Shaɗibi ake cewa: بناتي وأنصاري عبادي ولعنتي وما بعده إن شاء بالفتح أهملا. أهملا, alhamza ramzi ne na Nafi'u. To mai Shaɗibiya yana cewa kalmar banati da ansari da ibadi da la'anati da kuma wurare uku da izo da insha'a, to dukkan ya atul idafa da take nan Nafi'u yana mata a fataha. Na farko a cikin Suratul Hijir shine banatiya in kuntum fa'ilin. Wannan shine wuri na farko. To Nafi'u zai karanta shi banatiya in kuntum, rago kuma za su karanta shi banati in kuntum. Kun ga alhamza ɗin ta zo bayan ya atil idafa tana da kisra in. Sai kuma ansari, Man ansari ila Allah cikin Ali Imran. Nafi shi kadai ne yake yin fataha akan yaɗin wadda alhamza mai kisra ta zo a gabanta. To haka kuma a cikin abu na uku shine a cikin Suratu Safi, man ansari ila Allah. Na huɗu kuma an asri bi ibadiya innakum muttaba'un a cikin Shu'ara. Wannan shine na huɗu. Na biyar kuma wa anna alayka la'anatiya ila yawmiddin a cikin Suratu Sad. Wannan shine na biyar. To sai kuma wurare uku da ya zo da in sha'a, in sha'a ta zo bayan a gaban ya ɗin. Na farko shine a Suratul Kahf, satajiduni in sha Allahu sabira wala a'si laka amra. To wannan na Suratul Kahf kenan. Sai kuma na bakwai, satajiduni in sha Allahu minas salihin a cikin Suratul Qasas, a kissar Annabi Musa. Da kuma na takwas, satajiduni in sha Allahu minas sabirin, kissar Annabi Ibrahim da ɗansa. To waɗannan gurare guda takwas na fi shi kaɗai ya kaɗaita da yi wa yaɗin a fataha. To sai baitinsa na 16 da ya ce wa fi ikhwati warshun yadi an ulihima wa fi rusuli aslun kasawa fiyal mula. Wato Warshu, Imam Warshu ya kaɗaita shi kaɗai wajen karanta ikhwati ta cikin Yusuf, baini wa baina ikhwati inna rabbi latifun lima yasha. To Warshi kaɗai ne yake yin wa wannan yaɗin a fataha. To sai kuma a wuri na 10 shine yadi wadda take cikin Suratul Ma'ida wajen kissar 'ya'yan Annabi Adam, ma ana bi basidin yadiya ilayka liaqtulak. To a wannan wuri ya ce yadi an ulihima, an ainun ramzi ne na Hafs, sannan uli alhamza Nafi'u, hima ha'un Abu Amr. Saboda haka mazhabarsu tana nan da Nafi'u da Abu Amr, amma Hafsu ya haɗu da su wajen yi wa wannan yaɗin a fataha. To sai kuma ya ce wa fi rusuli aslun kasawa fiyal mula, ma'ana a cikin kalmar rusuli cikin ƙarshen aya kamar uku kafin ƙarshen Mujadala. Wannan a nan har ila yau dai da ya ce tunda ya ce asulun kasa, alhamza Nafi'u kenan, kafin kuma Ibn Amir. To su biyu su kaɗai su suke buɗe yaɗin da take a wannan wuri. Ya zama wurare 11 kenan zuwa nan. To sai baiti na 17 inda yake cewa wa ummi wa ajri sukkina dina suhbatin du'a'i wa aba'i likufin tajammala. To da ummi da ajiri, to wannan su ne abubuwa na 12 da 13 da za mu duba. Wa ummiya ila haini ithnain, wannan ya zama cewa tunda ya ce sukkina dinu suhbatin, ma'ana waɗanda suke yi wa ya'un ɗin iskani, Ibn Kathir dinun dalun ramzi ne na Imam Ibn Kathir, da kuma suhuba Shu'uba, Hamza da Kisa'i. To su ba sa yi wa wannan Ya fataha a cikin kalmar ummi da ajiri. Za mu duba kuma wuraren da ajiri suka zo. To amma ragowar makarantan, saboda haka idan muka cire dinu suhbatin, saboda haka ya zama muna da amma Nafi'u da Ibn Amir, sannan kuma da Abu Amr da kuma Hafs. Hafs ya fita daga cikin Kufawa. Sannan nan kuma muna da Nafi'u da Abu Amr da Ibn Amir. To su ne masu yi wa wannan wuri a fataha. To bayan wannan sai kuma ajiri. To ajiri ɗinnan ya zo a wurare guda shida. Na farko a cikin Suratu Hud, in ajriya illa ala Allah wama ana bi ɗaridin ladina amanu. Ɗaya kenan. To sai kuma na 16, shi kuma shi ma a cikin Surat Hud, in ajriya illa ala alladhi fatarani afala ta'qilun. To shi ma nan za a buɗe yaɗin. Sai na 17 da na 18 da na 19 da na 20 da na 21. Saboda haka ya zama a kusan wurare bakwai kenan. To waɗannan ragowar guda shida ɗin, tun daga na 17 da na 18 da na 19 da na 20 da 21, wurare nan duka guda biyar sun zo ne a cikin sura guda ɗaya, Shu'ara, in ajriya illa ala rabbil alamin, na wanda ya zo a kisar Annabi Nuh da kuma Hud da Salih da Lut da Shu'aib, guda biyar kenan. To wannan shi ya bamu wurare guda 21. To dukkan wannan wuraren na ajiriya, Nafi'u da Abu Amr da Ibn Amir da Hafs suna yi wa yaɗin fataha. Amma Suhuba, wato Shu'uba da Hamza da Kisa'i da kuma Ibn Kasir da ya haɗu da su, iskani suke wa ya'un ɗin. To bayan wannan sai kuma mu je baiti na gaba. A baiti na gaba shine baitinmu na 18. Mai shaɗu yana cewa: wa huzni wa tawfiqi dhilalun wa kulluhum tusaddiquni unzurni wa akhartani ila wa dhurriyyati yad'unani wa khitabuhu. To wannan kusan shine abinda yake ya zo ƙarshen bayaninmu na wannan. A nan za mu gani cewa, za mu ga cewa akwai wurare guda tara da dukkan ƙurra'u suka yi ittifaƙi wajen yin iskani kamar haka. A kalma ta farko shine yusaddiquni a cikin Suratul Qasas, yusaddiquni ya inni akhafu. Sai kuma na 27, anzirni ila yawmi yub'athun a cikin Araf. Sai kuma fa anzirni ila yawmi yub'athun a Hijr na 28, fa anzirni ila yawmi yub'athun shi ma irinsa a cikin Sad. Sai kuma laula akhartani ila ajalin qarib, Suratul Munafiqun, dukkan qurra'u suna karanta da iskani. Sai kuma wa aslih li fi dhurriyyati inni a cikin Ahqaf, shine na 31. Sai yad'unani mimma yad'unani ilaihi a Yusuf, da kuma waɗanda suka zo da khitaba guda biyu na 33 da na 34 a cikin Suratu Gafir guda biyun, tad'una ni ila nar da kuma tad'una ni ilaihi laysa lahu da'awa. To wannan su ne wurare guda 34 da mai Shaɗibiya ya yi bayani a wuraren da ake musu, ake wa yaɗin fata Ko kuma iskani. To idan muka cire waɗannan wurare guda 25 waɗanda makarantan suka bambanta wajen yin fataha, muka cire kuma guda wannan, wato kusan za mu ce guda tara waɗanda suka yi tarayya wajen suka ittifaki wajen iskani. To muka cire 25 ɗin nan daga cikin 52, ya zama guda 27 da Nafi'u da Abu Amr su kaɗai suke wa waɗannan wurare a fataha. Sai kuma waɗannan wurare waɗanda a cikinsu waɗansu sun kaɗaita, waɗansu kuma sun yi tarayya da waɗansu. To wannan dai shine bayanin wannan fanni na kashi na biyu. A kashi na uku kuma Allah ya kai mu darasi na gaba, wanda a gaban ya atul idafa alhamza za ta zo mai dhamma, wanda wannan kawai mun ce guda 10 ne, mun faɗe su a baya. To za mu duba su, sannan kuma mu zo mu duba na ragowar rabe-raben guda uku. To yanzu zan yi kira gwani Yahuza domin ya yi mana bayani ya kuma shiga cikin usul na izin al'araf, kafin kuma in dawo in yi bayanin farshi ɗin da yake cikin izin.
Bismillah rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Alhamdulillah, bayan haka Allah maɗaukakin sarki ya saka wa Dr. Gwani Faru da alheri da sauran manya-manyan gwanaye da suka halarci wannan waje mai albarka, irin su Gwana Zainab da su Malam Mustapha da sauran waɗanda suke bibiya. Dukan ku ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To kamar yadda a baya muka bayani, insha Allah a wannan karatu yau za mu shiga, za mu kai ƙarshen magana akan abin da ya shafi imala. To kamar yadda ya gabata, almost kusan da abubuwan da ya shafi imala a sauran kalmomi da sauransu, Imamu Shatibi ya riga ya bayyana su a wannan babin. Sannan haka kuma abin da ya rage ya shafi abin da ya shafi alhuruful muqatta'a ko kuma kuraman baƙaƙe da aka fara wasu surori da su, su ne Imamu Shatibi sai ya jirkinta sai da ya zo farkon Suratu Yunus, wato alif lam ra kenan, tilka ayatul kitabil hakim. Me yasa Imamu Shatibi ya jinkirta sai da ya zo nan? Saboda idan ka ɗauko Ƙur'ani tun daga Fatiha, kai Bakara, kai Ali Imran ka zo, ba za ka fara samun wani kurman baki ko wata sura da aka buɗe ta da kurman baki ba kuma ya zama tana da imala sai a farkon inda aka fara samu a Suratu Yunus ne. To shi yasa Imamu Shatibi a nan ya jinkirta sai da ya zo nan, sannan sai ya bayanin su kuma ga baki ɗayansu. To shine Imamu Shatibi yake cewa: Wa idja'u ra kullil fawatihi dhikruhu himan ghayra hafsin tawa ya suhbatun wila wa kam suhbatin ya kafa wal khulfu yasirun wa hasif ridan hulwan wa tahtu janan hala shafa sadiqan hamima mukhtaru suhbatin wa basrin wa hum adra wa bil khulfi muthila وذرى لورش بين بين ونافع لدى مريم هايا وحاجيده حلا. To a nan Imamu Shatibi abin da ya kawo mana duka irin waɗannan surori waɗanda ya zama cewa akan iya samun imala a cikinsu. Kusan idan ka duba za mu ga kusan akwai wato harufa kusan daga cikin huruful muqatta'a akwai harafai guda biyar da imala take farawa a kansu. Shine ya fara daga ra da ya ce wa idja'u ra, to na kullal fawatihi ne. Ma'ana kenan duk lokacin da zai magana a nan da aka ji ana magana, ana magana ne a inda suka zo a kowace sura wadda ta aka buɗe da ita da kurman baki. Shine sai ya fara da harafin ra'un. Harafin ra'un yana ɗaukan imala ko fataha, kaman alif lam ra ko alif lam re. Haka To shine hara'un ta farko. Sannan kuma akwai ha na kaf ha ya ayin sad ko taha, yana suna ɗaukan fata, ko a ce kaf he, ko a ce kaf ha, ko a ce taha, ko a ce ta he, dukansu suna ɗauka. Waɗannan shine harafi na biyu. Sannan akwai ya, ita ma a sa a ce kaf ha ya ko kaf he ye. Sannan akwai yasin, shi nan banda ita wannan yaɗin ta yasin, ko ita ma akwai wanda za su karanta yasin idan mun zo mun samu akwai masu karantawa haka. To akwai dai ya'un, sannan ita ce ta uku. Sannan kuma akwai wato ta'un, shine taha ko a ce tsehe, haka tasim ko a ce tsesimim ko tsesin da sauransu. To na ƙarshe shine ha, wanda yake hamim ko a ce hemim. To duka waɗannan dai suna ɗaukan fataha, suna ɗaukan imala, gwargwadon ƙira'ar da kowa yake, yadda ƙira'a sai yake karantawa. To idan muka zo yanzu, muka zo muka ɗauki harafi na farko, shine ra, wanda suka zo a kalman alif lam ra a cikin surori kila kusan guda biyar, kuma da ko a hada a ciki akwai arradi, alif lam mim ra. To wannan sun zo ne a misali alif lam ra sun zo a cikin suratu Yunus, ita ce wadda yanzu ake magana, aka fara magana akan babin, da kuma suratu Hud, da suratu Yusuf, da suratu Ibrahim, da suratu Alhijiri, da suratul Hijiri, dukkan su alif lam ra. Sai kuma ta shida, suratul Ra'adi, wadda take alif lam mim ra. To waɗannan hukuncinsu shine waɗanda suke karantawa da imala, su ce alif lam re ko alif lam mim re, su ne Abu Amr da Ibnu Amir da Shu'ba da Hamza da Kisa'i. Haka su inda suka zo waɗannan, duk inda ra'un ta zo a cikin fawatihus suwar ko a suwarul muqatta'a, surorin da aka fara buɗe su da kuraman baki, su ne wanda suka zo ko dai alif lam ra ko alif lam mim ra. To waɗannan suna karanta ne da imala. Zan ƙara maimaita su, suwaye? Ƙira'an Abu Amru, Ibnu Amir, riwayan Shu'uba, ƙira'ar Hamza da ƙira'ar Kisa'i. Za su karanta alif lam re ko kuma alif lam mim re haka. Dalilin da muka fitar da waɗannan shine maganar Imamun Shatibi da ya ce wa idja'u ra kullil fawatihi zikiruhu himan ghayra hafsin. To kaga ya abin nan ya ce wa idja'u ra, karanta idja' mustalah ne da ake na ƙurra'u da suke nufin imala. Shine ya ce waɗanda suke raɗin da ta zo a kullil fawatihi, a kowane sura wadda aka fara buɗe ta da kuraman baki, waye ke karanta? Ya ce zikiruhu. Shine kenan kaga in an ce zai zama Kufawa da Ibnu Amir, sannan kuma sai Abu Amr. Amma a cikin Kufiyun sai ya ce gaira Hafsin, banda Hafsu, sai ka cire Hafsu. To duk waɗannan Kufa da Kufiyun su ne kaga Asim da Hamza da Kisa'i, amma banda Shu'uba, kamar yadda ya ce banda kai Hamza, banda kai Hafs da ya ce gaira Hafs. Sai ya zama cewa duk waɗanda ba waɗannan ba, duk waɗanda ba waɗanda aka ambata ba, su kuma su ne waɗanda suke karanta da fata. Sai ya zama suwaye suke karanta da fata na alif lam ra? Su ne Qalun da Ibnu Kathir da Hafs. Warshu kuma zai zo ya bayanin me yake karantawa da shi kamar yadda zai zo. Shi Warshu shi kuma yana karanta ne da taklil, zai ce alif lam re ko alif lam mim re. To wannan kalma ta biyu ko harafi na biyu shine ta'un. Ya zo a tasin ko tasin mim ko taha. To shi ma a cikin Awwal suratun, amma za mu zo ga rabe-raben su kaman haka. Wanda ya zo a cikin suratu Annaml, Wanda ya zo a Taha da Tasimim a awwal suratul Shu'ara da suratul Qasas da kuma Tasin a suratul Namli, waɗanda suke karanta ɗa'un ɗin nan da imala, su yi wa ta'un imala su ce tsaye a cikin waɗannan surori guda huɗu, su ne Hamza da Kisa'i da Shu'uba. Hakan nan wa amalu kadhalika aliya fi awwali surat Yasin. Hakan nan suna yi wa abin nan ya ɗin nan ta farkon suratu Yasin, ita ma suna mata imala, su karanta su ce Yesin. Su wane ne? Zan ƙara maimaita su: da Hamza da Kisa'i da Shu'uba suna yi wa ta'un na Tasin da Tasin mim da Taha suna mashi imala su ce tsaye. Sannan ya'un ta Yasin ma suna mata imala su ce Yesin. Waɗanda ba su ba, su kuma suna karantawa wa fataha gairuhum, suna karantawa da fataha kenan, za su ce Taha, Tasirin, Tasimim. Haka kuma Yasin da fataha zai zama kenan ainihin su wane ne? Zai zama su waɗanda suke karanta haka su ne da Nafi'u da Ibnu Kathir da Abu Amr da Ibnu Amir da Hafs, su ne suke karanta waɗannan su kuma da fataha. Dalili daga kamar yadda Imamu Shatibi ya kawo shine ya ce ta wa ya suhbatun wila, ta wa ya suhbatun wila. Ya ɗinnan yana nufin ya ta Yasin, hakanan ita kuma ta ana nufin duka na Taha da na Tasin da na Tasin mim. To sannan na uku shine ha wa ya, kalman ha da kuma kalman ya wadda suke a cikin suratu Maryam. Mun gama da ya wadda take a cikin suratu Yasin. To ha wadda ta zo kaf a ha ya ayin sad, waɗanda su kuma suka karanta ta da imala su ne na farko amalal ha wal ya Shu'ba wal Kisa'i. Shu'ba da Kisa'i suna karantawa kaf he ayin sad. Amalal ha'a faqat Abu Amr, shi kuma Abu Amr yana yi wa ha'un ɗin kawai imala banda ya, don haka shi kuma zai ce kaf he ya ayin sad. Amalal ya a faqat Ibnu Amir wa Hamza, akasin kenan Abu Amru, su kuma suka yi wa ha ɗin fataha sai su yi wa ya'un ɗin imala, sai su karanta kaf aha ayin sad. والدليل وكم صحبة يا كاف والخلف ياسر وها صفرضا حلوا. Amma a nan da ya ce wal khulfu yasirun, ya nuna cewa kaman Asusi yana da fuska biyu a wajen imala ɗin nan ta alya, amma kuma ba ta hanyar Shatibiya ba ne. Don haka abinda muhakkikun suka tabbatar a hanyar Shatibiya shine shi ma kanshi Susi ba yana karantawa da imala ne. Sai Warshu, shi kuma da ha da ya ɗin nan na suratu Maryam yana su kuma shi yana karanta da taqlil, ma'ana zai karanta kaf he ayin sad, shine shi kuma kaulan wahidan. Wa dalilu wa linafi'in lada Maryamin haya, shi ma shine abu magana Imamun Shatibi. Wa ma'ana wa linafi'in min riwayatayn was sahih anna Warshan ne kawai shi ma, ba wai banda Qalun yana da taqlil, amma Qalun shi kuma yana da fataha qaulan wahidan. Wal baquna, sauran waɗanda aka ambata su kuma suna karantawa da fataha, su ne Qalun da Ibnu Kathir da Hafs suna karantawa da fataha.
Sannan za mu zo kan ha yanzu, ha ta kalman tahaye ko kalman taha. To wannan harafin ha ta wannan harafin shine ya ce yake cewa wa ammal ha fi awwali surati taha allati hiya taht suratu maryam, wadda take kasan suratu maryam. To wanda yake mata imala shine Warshun wa Abu Amr wa Hamza wal Kisa'i wa Shu'ba. Wa hadhihi hiya al imalatu al kubra al wahida li Warshin fil Qur'an. Kalman kenan waɗanda dai suke yi mata suke cewa tahe, wasu a cikinsu kuma su ce tsehe, tunda dama ya gabata suna yi wa ta'un, wanda kuma bai wa ta'un sai dai wa ta'un fata kaman Warshu shine shi kuma zai karanta tahe. To su ne muka ce wanda suke yi a imala, Abu Amr da Hamza da Kisa'i da Shu'ba da kuma Warsh. Warshu ba inda yake yin imala kubra sai a wannan kalma ɗin kawai, sai ko a wannan harafin kaɗai wanda ya zo a cikin suratu Taha. Ha ɗin nan shine yake karantawa tahe, ita ce imala kubra kaɗai ga Imam Warsh. Sauran gurare sai dai yayi taqlil, amma baya imala kubra. Wa dalil ya ce wa tahta jana halan shafa sadiqan, shine dalilin wannan da ya gabata daga maganan Imam Ash-Shatibi. Na huɗu shine ha wanda ya zo a ha da hamim, wa ha wanda yake kalman hamim fi suwari hasaba'a, a cikin surorin nan guda bakwai waɗanda suke imala, suke karanta da imala su ce hemim. Ibnu Zakwan da Hamza da Kisa'i da Shu'uba. Wa dalil hamimu muhtaru suhbatin, kam daga imam maganan yadda Imamu Shatibi ya faɗa. Sannan wa qallalaha Warshun wa Abu Amr, da Warsh da Abu Amr su kuma suna karantawa da taqlil. Wa dalil wa hajiduhu hala, wa hajiduhu hala. Sai ya zama wal baquna su kuma suna karantawa da fatha, su ne Qalun da Ibnu Kathir da Hafs da Ibnu Amir, su ne za su ke karantawa su kuma su ce hamim. Sannan kuma sai Imamu Shatibi a nan ya kawo wata kalma wadda ita ba ta cikin huruful muqatta'a, amma Imamu Shatibi bai ambace ta ba a baya a can guraren da ya magana akan babul imala o babul fath wal imala wa baina baina, bai ambace ta ba, don haka sai ya raba ta ya sa ta a cikin nan. Musamman kuma idan ka kalli a ka'ida wadda ya faɗa a cikin wancan babun, ya nuna cewa ita wannan kalman ba ma za a yi mata imala ba, saboda za a yi karanta ta kai da imala ne kawai. Saboda me? Saboda ya ce wa kullu thulathiyin yazidu fa innahu mumalun ka zakkaha wa anja ma abtala. Dan haka kalman adara da adaraka kaga ta hau wannan baitin. To amma kasancewar ita tana da ainihin wani abu daban, ko an samu wasu ƙari'ai su ma sun haɗu a kai, ina ga shi yasa Imamu Shatibi ya jinkirta ta sai a nan ya faɗa. Shine yake lafzu adara haithu ma ja'a, duk inda ya zo a cikin Alkur'ani, kaman wala adarakum bi wa ma adaraka ma yawmiddin. To ko dai a karanta da fataha a ce alwala adarakum bi wa ma adraka, ko a karanta da imala wala adrekum ko wa ma adreka, ko kuma a karanta da taklil wala adrekum ko wa ma adreka. To waɗanda suke karanta da imala su ne Abu Amr wa Shuba wa Hamza wal Kisa'i qaulan wahidan. Sannan wa Ibn Zakwan shi kuma yana da fuska biyu, ko dai ya karanta da imala ko ya karanta da fataha. Wa dalil daga Shatibiya shine ya ce wa Basrin wa hum adara wa bil khulfi muthila wa dhamir fi wa hum ya'udu ala mukhtaru suhbatin shine. Sannan wali Warshin at-taqlil fi lafzi adara, shi kuma Warshu yana karantawa da taqlil ya ce wala adrakum bi, ko kuma wama adraka ma yawmuddin. Wa dalil yawa Wa shine wa dalil na Warshi kuma shine wa zurra li Warshin baina baina. Sauran ya ce wal baquna, su kuma suna waɗanda ba a ambata ba, su kuma suna karantawa da fatha. To kusan wannan shine ainihin ƙarshen maganar mu akan babu al'imala da taqlil da fataha, wanda dai kalma guda ɗaya da take ɗaukan waɗannan abubuwan. So wannan shine bi idinillah, da wannan za mu ce mun gama maganan babin fataha da imala da kuma taqlil a ainihin dukkan kalmomi ko da harufa waɗanda ake musu a cikin Alkur'ani, wanda ya samu an samu bambance-bambance tsakanin ƙurra as-saba'a daga ɗariƙa ta Ashatibiyya. Wallahu ta'ala a'lam.
To yanzu kuma za mu shiga bayanin wuraren da Hamza da Hafs suka samu saɓani a izin farko na Suratul Araf, shine izu na 16. To kalma ta farko da za mu ɗauka ita ce tukhrajun, wadda Hamza ya karanta ta takhrujun, ma'ana ya baddala wasalin harufan guda biyu. A nan tukhrajun, ta'un ɗin tana da dhamma, ra'un ɗin tana da fataha. To shi kuma sai ya karanta shi takhrujun, ta'un ɗin ya mata fataha, ra'un ɗin kuma ya mata dhamma, wato an samu akasi kenan. Kamar inda mai Shaɗibiya ya ce: wa ma azkuru fi aksi tukhrajuna bi fathatin wa dammin wa ula rumi shafihi muthila bi khulfin mada fi rumi la yakhrujuna fi ridan wa libasu raf'i fi haqqi nahshala. To Hamza da Kisa'i da kuma Ibn Zakwan, tunda ya ce shafihi muthila, shinun ramzi ne na Hamza da Kisa'i, muthila in ka ɗauki mimun ramzi ne mimun ɗin na Ibn Zakwan. To saboda haka da Hamza da Kisa'i da Ibn Zakwan sun karanta shi kamar haka, sun karanta tukhrajuna minha, sai su karanta shi takhrujun. Kuma wato za mu ga cewa sun wa ta'un ɗin fataha, sun wa kuma ra'un ɗin damma. To Imam Yaqub da Khalaful Ashar sun yi tarayya da Hamza da Kisa'i da Ibn Zakwan a cikin wannan sura, sun karanta shi takharujun. To haka kuma suka karanta a cikin Suratu Zukhruf, kadhalika takharujun. To nan ma Khalaful Ashar ya bi su, amma Yaqub bai bi su a wannan mahalli ba. Haka kuma suka karanta a cikin Suratul Rum a wuri na farko, wa kadhalika takharujun. To nan ma Khalaf ya bi su. To za ku ga cewa waɗanda suka karanta shi da takharujun ya zama mabniyan lil fa'il. Amma a wuri na farko a surar Rum, Ibn Zakwan yana da fuska biyu, ko ya karanta da takharujun wanda yake mabniyan lil fa'il, ko kuma ya karanta shi a tukhrajun wanda yake mabniyan lil maf'ul. Amma wuri na biyu a surar Rum, wato takharujun, wato id antum takharujun, dukkan ƙurra'u sun yi tarayya wajen karanta shi da yi wa atta'u fataha da damma akan aljim. A kuma cikin Suratul Jathiya, Hamza da Kisa'i sun karanta la ya na minha da yi wa ya'un ɗin fataha da kuma damma akan aljim. Ragowar kuma sun karanta da la yukhrajuna minha. To sai kuma kalma ta biyu, libasu taqwa. To libasu ɗin nan, mai Shaɗibiya ya ce wa libasun raf'i Fi haqqi nahshala. Wato Hamza da Asim da Ibn Kathir da Abu Amr sun karanta kalmar libasu da yin damma akan asinu ɗin. Ragowar kuma, wato Nafi'u da Ibn Amir da Kisa'i, sun karanta da wato yi wa sinun ɗin fataha, sai zama libasa, libasa taqwa. To za ku ga kamar cewa wannan ya yi daidai da hukuncin kalmar gaira ta wa gairu uli, da yake cewa wa gairu uli bin raf'i fi haƙƙi na hashala a cikin mun je Suratun Nisa, baitin nan da ya fara da cewa wa amma fatan qasru salami mu'akhira wa gairu uli bin raf'i fi haƙƙi na hashala. To wannan daga tahowanmu daga Bakar zuwa nan, wannan wuri shine wuri na biyu da mai Shaɗibi ya yi amfani da wannan haɗin waɗannan ramzi fi haƙƙi na hashala. Za mu kuma haɗuwa da irinsu a nan gaba. To kun ga nan ana maganar damma da fataha, a wannan wurin kuma ana maganar rafa'a da nasba. To Hamza da Ibn Kathir da Abu Amr da Asim sun karanta da arraf, ragowar kuma wato Nafi'u da Ibn Amir da Kisa'i sun karanta da nasaba, wato gaira. Abu Jafar ya bi su Nafi'u, Khalaful Ashar kuma ya bi su Hamza wajen karantawa libas da libasu. To sai kuma kalma ta gaba, la tuftahu lahum ko la tufattahu lahum a ƙira'ar Asim. To wannan kalma tana da ƙira'a guda uku, kamar yadda ya zo a baitin mai Shaɗibiya da yake cewa wa khalisatun aslun wa la ya'lamuna qul li shu'batu fi thani wa yuftahu shamlala wa khaffif shafa hukuman wa malwawu da kafa wa haisu na'am bil kasri fi aini ruttila. To wannan baitin ya zo da hukunci guda uku na kalmomi uku. To amma mu tufattahu ɗin ita ce wadda ta shafi Imam Hamza. To Hamza da Kisa'i sun karanta tufattahu, wato abinda ya faru a nan, abinda suka yi shine sun karanta shi da yuftahu, la yuftahu lahum, ma'ana sun karanta da ya'un maimakon ta'un, sannan kuma da takhafifi akan ta'un ɗin a maimakon tashdidi, la yuftahu lahum. Sannan kuma tunda ya ce a cikin baitin mun ga inda yake cewa wa khafif shafa hukuman, ma'ana shafa shinun ramzi na Hamza da Kisa'i da kuma ha'un ramzi na Abu Amr sun yi takhafifi akan ta'un ɗin. To saboda haka Abu Amr tun da shi da ta ya karanta kuma ya yi takhafifin ta'un ta biyu, sai zama la tuftahu lahum kenan zai karanta. Sannan kuma ragowar Nafi'u da Ibn Kathir da Ibn Amir da Asim sun karanta shi la tufattahu, kan karanta da ta'un a farko mai damma da kuma tashdidi akan ta'un ta biyu. To sai kuma kalma ta huɗu, alla'anatullahi. Wa alla'anatu takhafifu warraf'u nassuhu sama ma khalal bazi wa fi nuri usila. To a nan ya ce mana waɗanda suka karanta nunun da ya mata takhafifi an maimakon wa anna, ma'ana sun yi takhafifi sun mata iskani, sai zama al'anatu. To tunda an ce an, a ta'un ɗin za ta ɗauki damma kenan. Amma aka ce wa anna la'anata, to anna ɗin za ta jawo a ta'un ɗin ta zama mai nasaba. To.
To saboda haka Asim da Nafi'u da Ƙumbo, tunda ya ce ma khalal sama, wato Nafi'u da Ibn Kathir da Abu Amr. To amma tunda an ce ma khalal Bazzi, Bazzi ya fita, to ya bar Ƙumbul kenan. Saboda haka Asim da Nafi'u da Ƙumbo da Abu Amr sun karanta Allah anatullahi ala zalimin, da rashin yin shadda akan annun da kuma yin raf'a akan atta'u. Amma Bazzi da Ibn Amir da Hamza da Kisa'i kuwa sun karanta wa anna la'anatallahi, ma'ana sun karanta nunun da yi mata shadda, ta'un kuma da yi mata nasaba, sai zama wa anna la'anatallahi ala zalimin. Yaqub ya yi muwafaka da su Nafi'u a ɗariƙar ɗaiba wajen karantawa da anna la'anatullahi, anna la'anatallahi, ma'ana ya karanta shi da yi wa ta'un ɗin nasaba da kuma yi wa nunun tashdidi. Abu Jafar kuwa da Khalaful Ashar sun karanta da yi wa nunin iskani da yi wa ta'un kuma rafa'a, sun karanta shi Allah anatullahi kamar yadda Asim ya karanta. To amma kuma har ila yau Nafi'u ya kaɗaita da yi wa a cikin Suratun Nur yi wa nunun ɗin tashdidi da ta'un nasaba, anna la'anatallahi ya karanta. A kuma ɗariƙa ɗayiba Yaƙubu ya bi shi wajen shi ma karanta shi da yi wa nunun tashdidi da kuma yi wa ta'un ɗin nasaba. To saura kusan abubuwa biyu ya rage mana da za mu yi bayani a cikin wannan izu. To sai kalma ta gaba ita ce bushiran, wadda ta zo da ƙira'a guda uku. Mai Shaɗibiya yake cewa wa fin nuni fathu dhammi shafin wa asimun. A farkon baitin kai ya fara da cewa wa nushiran sukunu dhammi fil kulli dhullila wa fin nuni fathu dhammi shafin wa asimun rawanunahu bil ba'i nuqtatu nisfala. To a nan muna da ƙira'a guda uku. Za mu ga cewa ahalu sama, wato Nafi'u da Ibn Kathir da Abu Amr, su sun karanta da nunun, sannan kuma shinun ɗin da nunun suka yi masa damma, nushuran kenan. A dukkan wurare guda uku. To sai kuma Ibn Amir, shi ma ya karanta da nun, amma kuma sai yawa shinun ɗin sukuni, amma nunun ya mata damma, nushuran kenan. To sai kuma Asim wanda ya karanta da ba, wanda yi masa damma, sannan kuma a shinun ɗin ya masa sukuni, bushiran kenan. To wannan ita ce su ne ƙira'o'i guda uku. To sai kuma ƙira'a ta huɗu, ita ce ƙira'ar Hamza da Kisa'i. To su kuma abin da yake bambancinsu da ragowar, su ma sun karanta da nun, a shinun ɗin sun masa sukuni, nunun kuma sai suka yi mata fataha, sai zama na shiran kenan. To wannan su ne ƙira'o'i a guda huɗu a wannan wuri. To wannan shine ya kama ƙarshen bayanin wato kalmomin da ike na Farsh da suka Hamza ya bambanta da Hafs. Muna godiya ga malamanmu guda biyu da karatu da suka yi mana, Dr. Yahuza Hussein da kuma Gwana Zainab Zilani. Kuma muna yi wa jama'a godiya da kuma dai ƙarin cewa fatan an yi sallah lafiya. Gashi yanzu mun kusa shiga wata na Muharram, wanda zai kai mu ƙarshen wannan shekara. Muna roƙon Allah Ubangiji ya sa mu shiga cikin wannan shekara da sa'a. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.